Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da ta zo tsakiyar ɗakin ta kula da shi, ta fasa wata gigitacciyar ƙara ta kwasa da gudu za ta koma toilet. Ya binciko ta a jikinsa, ransa a haɗe ya daka mata tsawa ya ce, ke ba na son shirme. Dodo kika gani kike wannan ihu? Ta haɗiye kukan da take tana girgiza masa kai, banda rawa babu abin da jikinta yake yi. Ya sake ta yana sake haɗe rai. Ya ɗau ƙaramar wayarsa da ya manta ya fice daga ɗakin, ta sauke wata nannauyar ajiyar zuciya. Da sauri ta sa key a ɗakin. Jiki a sanyaye ta shirya kanta cikin kayan bacci masu kauri ta kashe fitilar ɗakin. Ta takure can ƙarshen gadon tana fidda hawayen tausayin kanta na sabuwar rayuwar da za ta fara. Har barci ya ɗauke ta ba ta daina ajiyar zuciya ba. Yazid yana shiga ɗaki ya saki wani zazzafan huci daga bakinsa haɗe da ajiyar zuciya. Sai da ya ƙare wa ɗakin kallo sosai ya ga ya masa kyau. Ya tuɓe kayan jikinsa ya shiga bathroom ya sakar wa kansa ruwa. Ya daɗe sosai kafin ya fito da rigar wanka a jikinsa. Ya goge jikinsa da towel sannan ya zura jallabiya, sallah ya fara yi ta nafila. Sannan ya miƙe a daddafe ya cire jallabiyar jin mararsa na murɗawa. Kayan bacci farare ya sa ya haye kan royal bed ɗin yana fidda wani numfashi sama-sama. A wahalce yake juyi saboda tsananin ciwon ya yi masa yawa. Ya ƙanƙame filo yana sakin nishi. Yazid sam bai samu nutsuwa ba sai kusan asuba saboda ciwon da mararsa take masa. Mufi kuwa idanunta soyewa ya yi tsabar fitina da kishi. Ta ji gabaki ɗaya ta tsani kanta da gidan ma baki ɗaya, ji take ina ma ta mutu ta huta da wannan takaicin. Ta ji ƙirjinta ya fara nauyi da ciwo, idanunta sun zazzaro waje. A wahalce ta buɗe jakarta ta ɗauko wani tablet ta ɓalla ta buɗe gorar ruwa ta sha. Ta sha maganin ta koma gefen gadon tana fidda wani irin numfashi. A hankali ƙirjin nata ya fara lafawa, ta fara jin sauƙi, sai dai wani irin bacci da ta ji yana fusgarta saboda maganin yana sa bacci sosai. A kishingiɗen nan ta yi bacci fuskarta kaca-kaca da hawaye da majina. Sai kusan ƙarfe 10 Yazid ya farka, agogon ɗakin ya kalla. Zumbur ya miƙe yana salati saboda makarar da suka yi ko sallah bai ba. Da sauri ya shiga bathroom ya yi wanka haɗe da alwala. Yana fitowa ya zura jallabiya ya tada sallah. Yana idarwa ya miƙe ya leƙa ɗakin Nila, ƙarar ruwa ya ji a bathroom. Sai kawai ya wuce part ɗin Mufi. A kwance ya same ta, ta yi matashin filo da hannunta. Gashin kanta ya barbazu. Ya kalli ledar kazar da ya ajiye mata da ko buɗe ta ba ta yi ba. A hankali ya ƙarasa bed ɗin ya ɗan rankwaɓo da kansa saitin kunnenta. Ya ɗan cije ta kaɗan. Ta buɗe idanunta da suka yi jazir. Ta kalle sa, mayar da idanunta ta yi ta rufe don wani mugun haushinsa da take ji. Hawa kan bed ɗin ya ce, Beauty, tashi ki sallah. Makara ne ban zo na tashe ki ba. Buɗe idanunta da suka fara karo ruwa ta yi, ta kalli kansa da har yanzu akwai lema a ciki. Ture sa ta yi daga jikinta tana jin ranta yana suya da raɗaɗi. Bata ko kalle sa ba ta wuce bathroom, ya bi ta da kallon mamaki. Yana bin jikinta da kallo da duk rigar baccin ta bayyana surar jikinta. Yana zaune ta fito daga toilet ɗin fuska a haɗe. Ta zura doguwar riga ta tada sallah, tana idarwa ta yi cilli da hijab ɗin da yake jikinta. Tana ƙoƙarin komawa bacci. Ya fusgo ta jikinsa ya ce, wai Beauty, lafiyarki kuwa? Ta murtuƙe fuska tana ƙoƙarin fusgewa daga jikinsa. Ya sake matse ta ya ce, tambayar ki nake fa. Kana son ka san me yake damuna? Ta ce tana kallonsa ido cikin ido. Bai yi magana ba, illa bakinta da ya tsira wa ido. A hankali ya kai bakinsa kan nata ya shiga bata hot kiss. Tun tana mutsu-mutsun ƙwacewa har ta ba da kai. Sai da ya kusan minti 10 kafin ya janye yana kallonta da idanunsa da suka fara canza kala ya ce, kina da damuwa Beauty. Ta harare ta ta ce, kai ne damuwa ta Honifi. Jiya me ya hana ka dawowa? Ta tambaye sa tana tsare sa da ido. Kallon mamaki yake binta da shi. Kafin ya buɗe baki zai yi magana ya ji ƙarar bugun ƙofa. Tashi ya kalle ta, ya fita daga ɗakin. Yana buɗewa ya ga Momi ce ta aiko musu da breakfast.
Karɓa ya kai dining ya ajiye, Nila kuwa tun 8 ta farka. Bayan ta yi wanka sallah ta yi sannan ta gyara bedroom ɗinta. Fita falon ta yi ta karkaɗe komai na ciki duk da ba wani datti ya yi ba. Haka ta share ta yi goge-goge sannan ta kunna turaren wuta. Kicin ta wuce ta shiga ƙare masa kallo, komai na ciki green and orange ne. Ba ƙaramin burge ta kicin ɗin ya yi ba. Ɗumama ragowar kazar jiya ta yi ta juye ta a plate. Sannan ta koma ɗaki ta sake wani wankan. Simple make-up ta yi daga powder sai girarta da ta taje ta sa mascara. Sannan ta zurara kwalli ta ɗan shafa jan baki kaɗan. Wani riga da siket ta ɗauko na shadda ja da aiki yellow riga sai siket ta sa ta yi ɗaurinta mai kyau bayan ta mulke jikinta da turaruka. Flat shoe yellow ta sa sannan ta nufi kicin. Ta ɗauko kazar da ta ɗumama ta zauna a kan kujera. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ta fara ci a hankali. Ɗago da kanta ta yi jin ƙarar buɗe ƙofa gabanta ya faɗi. Tuni ta dabarbarce ta rasa sukuni. Ta gefen ido ya kalle ta, yana sanye da jamfa black da ta fito da fatarsa mai kyau. Bai sanya hula ba. Ta ɗan zamo a hankali ta ce, "Ina kwana yaya?" "Lafiya," ya ce mata yana satar kallonta. Don ba ƙaramin kyau ta masa ba, da ya ga tana niyyar ɗagowa sai ya ɗauke idon yana sake haɗiye rai. Shiru dukkansu suka yi, ta kasa ci gaba da cin naman. Kallonta ya taɓe baki ya ce, "Ki tashi ga breakfast can Mommy ta kawo." Daga haka ya miƙe ya fice ba tare da ya jira me za ta ce ba. Don zamansa a kusa da ita ba ƙaramin ruɗar da shi yake ba. Ya rasa me yake ji a kan yarinyar. Ta bi sa da kallo tana haɗiye naman da yake bakinta. Ta rasa inda za ta je sai kawai ta zauna ta ci gaba da cin nama. Tana korawa da fresh milk. Part ɗin Mufi ya koma ya tadda ita ta gama kintsa jikinta cikin wani riga da siket na English wear masu kyau. Ta gyara gashin kanta sai ƙamshi take. Ta ringa sakar masa murmushi har ta ƙaraso inda yake. Direct kan cinyarsa ta hau ta kwanta ta ce, "Honifi, bacci nake ji." Ya ɗan buɗe ido yana kallon ta bai ce komai ba, ta sake narke murya ta ce, "Please ka tashi mu je mu yi bacci." Ya tashi yana mata wani kallo ya ce, "Babu lokacin bacci saboda an jima akwai baƙi." Ta ɓata rai ta ce, "To mu ina ruwanmu da su, in sun zo ba sai mu tashi ba." Ta sake maraicewa ta ce, "Allah Honifi, jiya ban yi wani bacci ba." Ya dafe kai cikin gajiya da maganarta ya ce, "Beauty, kina da damuwa. Yanzun dai tashi, ba ga breakfast can Mommy ta aiko ba." Tashi dai ta sakala hannayenta a ƙugunsa har suka ƙarasa dining ɗin. Bubbuɗe warmers ɗin ta shiga yi tana sakin murmushi ta ce, "Wow, my favorite food, ina son ki mommy na." Ya yi murmushi, ya ji ta ƙara burge sa, plate ta janyo ta yanko potato, omelette da yake ta tashin ƙamshi ta zuba farfesun cow leg, sannan ta sa musu kunun ɗanyar gyaɗa da duk rabinsa madara ne. A plate ɗaya suke ciyar da junansu suna kammalawa. Ta sake jan sa falo, ta yi matashi da cinyarsa ta ce, "Honifi, baka bani amsa ta ta ɗazu ba." Ya tsare ta da ido yana kallon ta, ta sake haɗe rai ta ce, "Jiya ina ka kwana?" Haɗe rai ya ce, "Mufi, me yasa kin cika zargi da neman fitina ne? Kin san sarai ba na son yawan tambaye-tambaye. Me ye dalilin ki na sa ni a gaba da tambaya kamar wani ƙaramin yaro?" Ta maraice murya ta ce, "Sorry honey. Kawai kishinka nake kuma a matsayina na matarka dole in zama mai kula da kai." Yazid ya mata shiru yana juya maganar Mufi da duk ta manta su biyu ya aura. Yana jin ta tana ba su labari bai ce komai ba. Ganin kansa ya fara sarawa saboda yawan surutu da rashin bacci. Ya sa shi miƙewa ya ce, "Bari na je na yi sallama da friend ɗina. Yau za su koma." Ta miƙe cike da yanga ta raka sa bakin ƙofar kafin ta ce, "Please Honifi, kar ka daɗe ka ji." Ya kalle ta kaɗan ya wuce bai mata magana ba, sam bata damu ba. Saboda ta riga ta san ba koyaushe ya cika amsa magana ba. Yana fita part ɗin Nila ya koma, direct bedroom ɗinsa ya nufa. Nila da tun da ta gama breakfast ta ga ya dace ta gyara masa ɗaki. A tsorace ta shiga bedroom ɗin nasa ta gyara ko'ina ta wanke toilet haɗe da boxers ɗin da ya cire. Ta turare ɗakin da turaren wuta mai ƙamshi. Tana murɗe handle ɗin ƙofar yana turowa a tare suka yi gware. Ta yi taga-taga za ta faɗi da azama ya taro ta ta faɗa jikinsa. Duk da haka sai da ƙafarta ta bugi gefen gadon.
Ta fashe da wani kukan shagwaɓa tana yarfe hannu. Yazid banda inna lillahi ba abin da yake kira. Ya ture ta daga jikinsa yana haɗe fuska ya ce, "Me ya kawo ki ɗakina?" Tana yarfe hannu cikin shagwaɓa ta ce, "Gyara maka fa na zo yi." Ya kau da kai gefe yana cije lips ɗinsa ya ce, "Sa ki nai?" Ta turo baki ta ce, "To ba Hajja ba ce ta ce kullum na ringa gyara ma ɗaki ba?" Ya sake juyar da kai yana ƙoƙarin saita kansa ya ce, "Je ki to." Bata ce komai ba ta fara tafiya. Tana ɗingisawa tuni ta fara hawaye. Ya ɗan ji tausayinta ya ce, "Me ya samu ƙafar taki?" Kamar jira take ta fashe da kuka ta ce, "To ba bigewa ne da ka hankaɗo ni ba?" Ya zaro ido sai kuma ya haɗe rai ya ce, "Ni ne ma na hankaɗo ki?" Ta turo baki tana gyaɗa kai. Tsaki ya saki ya zaunar da ita gefen bed, wani cream ya ɗauko. Ya ɗan tsugunna. Ya kafa ƙafarta ya daidaita ɗan yatsun da ta buge ya shafa mata. Nina ta tsira masa ido tana mamakin dama yana da sauƙin kai haka. Yana ɗagowa ya harare ta ya ce, "Ba na son kallo." Ta turo baki ta ce, "Ni fa ba kallon ka nake ba." Juyowa ya ya maida cream ɗin. A hankali ta miƙe tana ɗan ɗingisa ƙafar duk da zafin ya ragu har ta murɗe handle ɗin ƙofar. Sai ta jiyo ta ce, "Na gode yaya." Daga haka ta fice ta bar shi da bin bayanta da kallo. Yana haɗiyar wani mugun yawu. Cire kayan jikinsa ya kwanta ya limshe ido, bai jima ba bacci ya ɗauke sa saboda gajiya da ya yi. Mufi kuwa tuni part ɗinta ya cika da ƙawayenta da suka zo. Sun baje a bedroom ɗinta sai shafta suke ana tafawa. Nila tunda ta shiga ɗaki take ta mamakin Yazid. Sam ba ta yi tsammanin yana da sauƙin kai har haka ba. Sai ta ji ya ɗan burge ta. Ta ɗau alƙawarin yi masa biyayya ko da kuwa shi bai kalle ta a matsayin mata ba. Tana wannan tunanin ta ji bugun ƙofa. Ta miƙe a hankali tana ɗingisawa ta nufi ƙofar, tana buɗewa ta washe baki. Cikin farin ciki ta rungume Mamma da Hajja, bata ko kalli su Hassana ba da suke mata magana, ta ja su falon. Hajja ta ƙare wa tafiyar Nila kallo ta ce, "O ni Indo, na ga abin da ya girmi tunanina. Su fa yaran zamani sam ba su ɗaga ƙafa. Banda abin dunkum, yanzu wa ya ce in an kawo amarya ana haike mata tun ran farko? To Allah ya sa ma dai ya kula da ita da kyau. Dan da ganin yadda take tafiya ka san an gwada mata muguntar bare-bari. Lamiɗo dai ya kwaso jaraba. To jaraba mana, in ba haka ba, daga kawo yarinya kamar jira kake. Mu dai a al'adar Fulani ba haka muka yi ba. Wannan mugunta ta uwarsa ce ya gado, ba ta ubansa ba." Nila ta buɗe baki, tsananin kunya da takaici ya sa ta fashewa da kuka. Ta yi ɗaki da gudu don ba ƙaramin kunyar Mamma ta ji ba. Su Hassana suka rufa mata baya suna shiga ɗakin suka sheƙe da dariyar da take cinsu suka shiga tsokanarta. Ɗagowa ta yi ta harare su ta ce, "Allah ni." Ɗagowa ta yi ta harare su ta ce, "Allah ni mun ɓata da ku shi ne jiya daga cewa za ku je ku dawo kuka gudu ko? Afuwan little sister, jiran mu ake kuma ba ma son ganin ki cikin damuwa." Ta goge hawayen da yake fuskarta ta ce, "To na haƙura amma sai dai in yau a nan za ku kwana." Hadiza ta ce, "Cap, mu da muke shirin haɗa shirginmu mu ware yau." Zaro ido ta yi sai kuma ta tashi ta faɗa kan Mamma ta ce, "Mamma, wai da gaske yau za ku koma?" Tana shafa kanta cike da lallashi ta ce, "I rabin raina saboda school ɗin 'yan uwanki." Wannan karan da gaske take kuka don ba ƙaramin shaƙuwa ta yi da 'yan uwanta ba. Mamma jan ta ɗaki ta yi ta kalle ta tana murmushin yaƙe ta ce, "Haba rabin raina, kina so in shiga damuwa ne?" Nila ta girgiza kai tana sake zubo da wasu hawayen. Mamma ta zauna tana share mata hawaye ta ce, "To in ba kya son ganina a damuwa ki daina wannan kukan kin ji? Kullum za mu rinƙa waya da ke, duk abin da ya taso da kike neman shawara ki sanar da ni kin ji?" Ta gyaɗa kai a hankali, Mamma ta sake fito da wasu garin daka ta ce, "Wannan kullum ki ringa sha sau ɗaya a rana. Sannan da safe kafin ki ci komai ki markaɗa kayan fruit ki sa zuma a ciki ki sha. Da yamma kuma ki markaɗa kwakwa da zuma da dabino madara ki haɗa da cikui kina sha kullum da yamma. Ki ringa yi kina ajiyewa a firij kin ji?" Kuɗi ta fito da su ta ce, "Wannan kuma ki riƙe a wajenki ko da buƙatar wani abu ta taso maki." Nina ta dinga kallonta tana jin santa yana sake shigarta. Ta san duk wani abin da uwa ke wa ‘yarta Mamma ta riga da ta yi mata su. Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai Mamma. Haƙiƙa ke uwa ce ta daban a gare ni. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi kum."
Momi ta dakatar da ita ta ce ba sai kin min godiya ba. Rabin raina in ban miki ba wa zan wa. Fata na ki zama mai biyayya ga mijinki, ki kiyaye duk abin da bai so. Ki girmama sa, ki girmama abokansa, ki girmama mahaifiyarsa. A duk yadda take uwa uwa ce, Allah ya miki albarka a rayuwar aurenki ‘yata. Mamma ta ce tana rungume ta, tana danne hawayen da ke neman zubo mata. Shafa gashin kanta ta yi tana murmushi ta ce ina sirikin nawa? Nina ta sake ɓoye fuskarta a jikin Mamma, murya can ƙasa ta ce ni ma ban san inda ya ba. Hajja da ke shigowa ɗakin ta riƙe baki ta ce ban gane ba ki san inda ya ba. Ku kwana da mutum ku tashi ki ce ba ki san inda ya nufa ba. Ni dai takwara ki ringa jin tsoron Allah. In ma ba kya so ne a gansa ba sai ki wata ƙaryar ba yanda za mu fi yarda. Nina ta haɗe rai tana hararar Hajja ta ce gaskiya Hajja ni ki daina, za mu ɓata da ke. Hajja ta taɓe baki ta ce to sai me takwara? Wane dare ne jemage bai gani ba? Ni kin gani nan ba ruwana. Harka in an sako ni in tsoma bakina haka nake. Ba daɗi babu ƙari. Turo baki tai ba ta sake magana ba, ta tashi ta kawo musu ruwa da lemo. Sannan ta ɗebo musu niflan da alkaki haɗe da ragowar kazar jiya. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.